Sannan tana da daman taƙi an yadkhula, ya tare da ita. Tana bin sa bashin sadaki, lokacin kuma yayi da za a bayar, kuma ga lokacin tarewa yayi, tana da daman ta ce ba za ka tare da ni ba sai ka biya ni ragowar sadaki na. Ya halatta a gare ta. Thumma laham imtina'uha, sannan ya halatta a gare ta imtina'uha, ta hannu an yadkhula, yayi dukhuli da ita, wato ya sadu da ita. Aw taqbid al-ha'ina, har sai ta karɓi sadakin da ajalin sa yayi, mimma ujjila, daga abun da aka yi masa ajali. Wato sai ta karɓi sadakinta wanda lokacin karɓansa yayi daga lokacin da aka masa ajali. Misali, an ɗaura aure watan 1, aka bata 30,000, saura 20,000. 20,000 ɗin kuma za a bata a watan 2, sai zo zai tare a watan 2n, tana da dama ta ce sai ka bani sadaki na kafin mu tare. Ko a watan 3, sai ka bani sadaki na. Tana da daman ta hana shi saduwa da ita har sai ya ba da wannan sadakin da ajalinsa ya yi. Kenan idan ajalin bai yi ba, ba ta da wannan daman. Shine mafhumul mukhalafan kenan. Dama a watan 3 ne zai biya sauran sadakin, kuma tarewan a watan 2 ne, sai a tare. Ai lokacin bai yi ba, ballantana za ta hana. Sannan kuma idan lokacin ma bai yayi din, sai ta yadda ya sadu da ita ko da sau ɗaya ne, kuma bai ba ta sadakin ba, ba ta ƙi ba, ta yadda ya sadu da ita, daga baya ba ta sadaki, to daga baya ba ta da daman da za ta hana shi kanta, ta ce ai sai ka bani sadaki na tun da lokaci yayi kafin ka sake saduwa da ni. Ba ta da wannan daman, saboda ai ta riga ta miƙa kanta. Amma da a farko ne, tun kan su tare, kan su yi saduwan farko, tana da daman ta ce ba ta yadda ba, ba za ta ba da kanta ba har sai ya ba da cikon wato ainihin sadaki. Wannan duk alƙali zai duba wannan a lokacin da yake shari'a.